Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Haƙuri da ƙaddara, kashi na 5. Ya ƙara kallo na kafin ya ci gaba da cewa, me yasa kike ƙoƙarin ɓoye min abin da ke damunki? Alhali kin san hakan ba abu ba ne mai yiwuwa. Ko kuwa ba kya la'akari ne da halin da zan kasance a ciki? Muddin ban san abin da ya jefa ki cikin irin wannan halin ba. Ganin ba ni da niyyar ba shi amsa ne ya sa ya ci gaba da cewa, ko kuma matsayina ne bai kai in sani ba. Sai wannan lokacin ne na kalle shi. Na ce, haba dai yaya, me yasa kake irin wannan maganar? Alhalin ka daɗe da sanin matsayinka ya kai har ƙololuwa da babu wani mahalukin da ya taɓa koda kusa da shi ne. Ban dai son ji yadda kai abin da nake tunani ne, saboda ni kaina ba na son ci gaba da tunano abin da zuciyata ta zo min da shi. Sakamakon ganin wannan 'yar muhawarar da kuka yi da Yaya Humaira. Sannan na kasa gamsar da zuciyata kan abin da take ƙoƙarin zuwa min da shi, cewa ba haka ba ne. Sakamakon wasu tarin tambayoyin da amsarsu ne ke ƙara tabbatar min da abin da ke kaiwa da kawowa a zuciyata. Waɗannan tambayoyin kuwa sun haɗa da gano dalilin da ya sa har yanzu Yaya Humaira ta ƙi sauraron kowa a matsayin wanda take so ta aura. Sannan har yanzu ba ni da masaniyar dalilinta na yin haka. Wannan dalilin ya sa zuciyata girgiza kan abin da ya faru yanzun nan a tsakaninku. Da yake bai ɗauki wannan 'yar ƙorafin nawa da muhimmanci ba, sai ya mayar da abin ya zama abin tsokana. Ya ce, wai don Allah me yasa ku mata ta ɓangaren kishi babu sani babu sabo? Kada fa ki manta da kina magana ne kan Humaira wadda babu wata ɗabi'a tata da yake baƙo a gare ki. Na ce, wannan dalilin ne yasa tun farko ƙin shaida maka. Domin ni kaina ma na zo ma zuciyata da wannan dalilin, amma ko kaɗan hakan ya kasa gamsar da ita zuciyar. Ya kalle ni kafin ya ce, Kulsum kalle ni. Bayan na cika umarninsa ne ya ci gaba da cewa, in dai kaina ne, kada ki ƙara wahalar da zuciyarki. Domin tuni zuciyata ta riga da ta gama tantance ki a matsayin mai mulkinta. Saboda haka babu sauran wani wuri da nake da ikon sa wata a cikinta. Ba na son ki riƙa kwatanta abin akan haka. Na ɗan yi murmushi kafin in mayar masa da cewa, so da yawa in kana irin wannan maganar, kana jefa ni cikin jin nauyi, domin ina ga baka da buƙatar jinsa a gare ni, domin tuni na daɗe da sanin hakan. To in kuwa haka ne, menene abin da zai haifar miki da shiga cikin irin wannan halin? Na ɗan yi jim kafin in ba shi amsa, da ni ma ban san dalilin hakan ba. Ya ce, in kuwa haka ne, sai mu koma ma dalili da na kawo miki na farko. Wato ƙila tunanin kusancinki da ita ya sa ki yin jayayya kan hakan. Na yi saurin karɓarsa da cewa haka ne ya sa ni ƙin amince ma wannan dalilin da ka zo da shi. Domin a tunanina in har na yi kishi da Yaya Humaira, ai sai a sa ni cikin kundin tarihi. Shi ma murmushi ya yi kafin ya bani amsa. Ai tuntuni aka sa ku cikin kundin tarihi in dai kan kishi ne. Wannan ba komai ba ne a gare ku mata, don na tabbatar da ko tsakanin 'yan uwa ne da ana haɗa ku babu abin da zai hana ku. Na katse shi da cewa ga dukkan dai alamu abin naka har ya koma tsokana. Kada fa ka mance da cewa haƙurinmu ne ya sa har ake haɗa mu a zauna lafiya. Amma in ta ɓangaren ku ne aka ce za a yi hakan, ba ƙaramin yaƙi za a yi ba. Haka dai muka rinƙa irin wannan hirar da ta rikiɗe ta koma abin raha har muka kai ga masaukinmu. Wayewar garin dawowarmu ne Uncle ya haɗa mana liyafar abincin safe. Yadda komai ya sa aka yi mana odar shi a hotel inda muka hallara dukanmu kan teburin cin abincin da ke ɗakin Daddy, cike da nishaɗi ana ta faman hirar bayan saduwa. Ana cikin haka ne Uncle ya kalli Daddy ya ce, Malam Yahaya, ai kai ka riga da ka gama kwashe ladan, amma ni ma na yi nawa tanadin don kada a bar ni a baya. Wannan tanadin kuwa shine na ɗaukar ɗawainiyar duk wani abin da za a yi a bikinsu. Shi kuwa Daddy cewa ya yi, ban ƙi ta naka ba, amma sai ina ganin kamar hidimar zai maka yawa. Ya ce babu komai, Allah zai rufa mana asiri. Tunda dai na yi niyya. Ya ɗan yi shiru kafin ya ci gaba bayan ya dakatar da duk abin da yake yi ya ce, wannan maganar shi ya zo min da tunanin ganin yanzu lokaci ya yi da za mu bayyana ƙudurinmu a gare ku. Yazid da Humaira, na yanke shawarar haɗa ku aure nan da lokaci ƙanƙani. Ni dai tun faɗuwar da na ji gaba na yi ban ƙara jin ci gaban wannan dogon bayanin da Uncle yake yi ba. Dan sai ji na yi kamar ana min amsa kuwa ne a kunne na. Shi kuwa Uncle ya ci gaba da musu bayanin da yake ganin zai karkato da hankalinsu zuwa ga abin da suke nufi da kuma dalilinsu na ƙin shaida musu tun farko.
Ya ce sun yi hakan ne don kada su ɗauke hankalinsu kan karatun da suke yi, tunda dai suna da yaƙinin a duk lokacin da suka zo musu da maganar ba za su ba su kunya ba, musamman ma yadda suka lura da ƙaunar da suke ma junansu. Hakan ya ƙara tabbatar mana da cewa ba za ku watsa mana ƙasa a ido ba. Wannan bayanin na Uncle ya ƙara haifar da babban farin ciki a wannan wurin, inda su Momi Rabi da Momi Mariya suka shiga tofo nasu albarkacin bakin cike da farin ciki. Don Momi Mariya har da guda. Sai dai ni a wannan lokacin tunanina shine na yadda zan iya barin wannan wurin ba tare da kowa ya san halin da nake ciki ba. Don ji nake yi tamkar ƙafafuwana ba za su iya ɗauka ta ba. Da ƙyar dai na iya ɗaga kai na kalli inda Yaya Yazid yake, wanda ga dukkan alamu shi ma irin halin da na shiga ya samu kansa a ciki, domin hakan ya bayyana a fuskarsa. Ita kuwa Yaya Humaira kunya ne ya hana ta sakewa. Hakan ne ya sa da ta yi saurin barin wurin nema na bi bayanta da sauri ba tare da kowa ya fahimci halin da nake ciki ba. Sai dai fa Yaya Yazid, wanda kamar yadda na karanci damuwarsa, shi ma ya fahimci hakan a gare ni. Bayan hankalina ya dawo jikina, babu abin da na fara tunani sai na yadda zan yi in cire maganar Yaya Yazid a raina. Ina ganin hakan ya zama dole a gare ni, da irin wahalar da hakan zai jefa ni, ko da kuwa zai kai ni ga rasa rayuwata ne. Hakan ne ya sa tun wannan lokacin na ƙi yadda na yi magana da shi, ko ta waya ne, inda daga ƙarshe ma na rufe wayar tawa gaba ɗaya. Haka ma yake ga fitowa a wannan ranar, gaba ɗaya ban yarda na fito waje ba. Hakan nan dai na zauna cikin ƙunci a wannan ranar ba tare da wani ya lura da halin da nake ciki ba. Don mafi yawancin tunaninsu ina hutawa ne kawai saboda gajiyar zirga-zirgar da muka sha. Ganin na kasa control ɗin halin da nake ciki ne da kuma yadda hankalinsu Yaya Humaira ya fara dawowa gare ni ne ya sa ni shaida musu cewa ba ni da lafiya ne. Hakan ya sa ta hidimar kulawa da ni ta hanyar haɗa min abinci da bani magani. Ganin yadda ta sa ni a gaba cike da damuwa ne ya sa na ɗan yi mata lamɓo tamkar dai na yi bacci. Har sai da na ga ta kashe min wuta ta bar ɗakin tukunna. Na tashi na zauna na ci gaba da nazarin yadda zan tsallake wannan siraɗin da na faɗa a ciki. Irin wannan hali na kasance har garin Allah ya waye ba tare da na rintsa ba. Wanda hakan ya haifar min da tashi cikin zazzafan zazzaɓin da daidai da sallah ma sai a zaune na yi. Dan da na tashi sai in ji jiri yana neman ya ɗauke ni. Kafin dai Yaya Humaira ta shigo, halin da nake ciki ya ƙara tsananta. Hakan ne ya sa ta shigo ta ga halin da nake ciki. Ta yi hanzarin shaida masu Daddy, shi ma ganin halin da nake ciki ne ya sa ya fara wa Momi faɗan halin da ya sa ba a sanar da shi ba. Inda na ji tana ce masa, ka dai san halin yaran nan sarai, ba kasafai suke son wani ya san halin da suke ciki ba. Sai dai fa in ta ɓaci musu, domin ni kaina tun jiya na kasa fahimtar abin da ke faruwa, inda na ga Humaira na zirga-zirga a ɗakinta. Amma ganin ba su sani a ciki ba ne ya sa ni ma na yi musu shiru in ga gudun ruwansu. Bai dai ƙara cewa komai ba sai umartarsu da ya yi da su taimaka min na shirya da su kai ni asibiti. Ga bayanin da likita ya yi musu ne shi ne ya sa bayan ya ga na ɗan dawo hayyacina ya turke ni kan sai na faɗa masa abin da ke damuna. Ni kuwa a wannan lokacin babban abin da ya fi ɓata min rai shi ne na yadda nake ƙoƙarin na ga na bincike Yaya Yazid a cikin raina, amma abin ya gagare ni. Haka ne ya sa da Daddy ya matsa kan sai ya san abin da ke damuna, na kasa jure wannan hukuncin da ke danƙare a zuciyata, inda na ji hawaye na bi na, wanda shi ma ganin hakan ne ya sa shi shiga lallashi na. Tun daga nan kuma bai ƙara matsawa kan sanin abin da ke damuna ba. Muna yin fakin muka hangi motar Yaya Yazid, shi ma yana shigowa. Yadda fitowarsa a mota ya daidai da lokacin da na fito. Duk da gabana ya faɗi, na ɗan yi ƙoƙarin daurewa har ya ƙaraso inda muke. Daddy ne ya fara masa magana bayan ya gaishe shi ya ce, "Dama kai ne ke biye da mu daga ina haka?" Hankalinsa na wurina yake ba Daddy amsa da dama ai mu ya biyo domin sun ji shiru ba mu dawo ba. Sun ɗauka ko abin ne ya yi tsanani ko an ba ta gado. Bayan ya ɗan nisa ne Daddy ya ce, "Ba a kai ga haka ba, amma ina ji mata tsoron kada nan gaba abin ya kai ga haka, domin gaba ɗaya ta ƙi ta faɗa mana abin da ke damunta. Sannan kuma dakta ya shaida min cewa lallai ne mu yi ƙoƙarin hana ta ci gaba da wannan damuwar da take ciki, amma ban sani ba, wataƙila ku ta shaida muku abin da ke damunta." Bayan tafiyar Daddy ne ya kalle ni a cikin irin yanayin da yake ciki na tashin hankali ya ce, "Wannan wane irin mataki ne kike ganin za ki iya ɗauka?" Ba tare da na bashi amsa ba, na yi niyyar barin wurin.
Amma sai ya dakatar da ni da cewa, in kika tafi ina tabbatar miki da cewa yanzun nan kowa zai san halin da muke ciki, domin dama na jinkirta miki ne don in ga irin matakin da za ki ɗauka, wanda ya tabbatar min da wauta irin ta ƙuruciya ce tattare kawai cikinsa. Kin kuma san babu yadda za a yi in ɗaukar miki hakan. Na yi ajiyar zuciya kafin in maida masa da cewa, ni kuma sai ina ganin kamar yanzu lokaci ne da ya yi na mu fahimci kurakuran da muka yi don mu gyara, ba wai mu ci gaba da yin zurfi a cikinsa ba. Da na lura yana da buƙatar ƙarin bayani, ban jira ya tambaye ni ba na ci gaba da cewa, domin haƙƙi ne ga iyayenmu da su yi mana zaɓi na abin da suke ganin zai fi zama mana alkhairi gidan duniya da lahira, sannan kuma biyayya a gare su wajibi ne, muddin dai abin da za su samu bai saɓa ma mahalicci ba. Kuskuren mu a nan shi ne na yin gaban kanmu ba tare da tunanin amincewarsu ko rashin amincewarsu ba. Har muka yi nisa da muke ganin cewar amincewarsu kan abin da muke so dole ne, in dai har suna buƙatar zaman lafiyarmu da su. Sannan ƙoƙarin bayyana musu halin da muke ciki a wannan lokacin zai zama tamkar mun shirya yin jayayya da su ne kan abin da suka zaɓa mana, wanda yin hakan nake da tabbacin ba zai kai mu ga nasara ba. Don haka ne nake ganin da muguwar rawa gara ƙin tashi. Hannunsa ya rungume a ƙirjinsa kafin ya ɗanyi taku kaɗan zuwa inda nake ya ce, ina sanar da cewa a yanzu ina da yaƙinin ke kina da buƙatar ki kwanta ki huta ne. Amma na tabbata in har kina kan wannan tunanin naki ko kin koma ɗaki ba za ki samu damar hakan ba. Hakan ya tilasta min dakatar da ke don fahimtar da ke kuskuren da ke tattare cikin wannan tunanin naki. Da farko dai ya kamata ki san cewa babu laifi ga zuciya don ta zaɓi abokin rayuwarta. Domin ita kan zuciya duk wani abin da za ta yi tana yin shi ne cikin umarnin maƙaginta. In kuwa haka ne, ina ganin ba zai zama laifi ba don mun sanar da magabatanmu halin da muka tsinci kanmu a ciki. Abin da dai zai zama mana babban laifi a nan shine na ƙin bayyana musu halin da muke ciki, wanda nake tabbatar miki da cewa daga ƙarshe laifin namu ne zai zama biyu da ɓoye musu gaskiya, sannan kuma ga wahalar nema mana sauƙi, domin a gaskiya ba na zaton akwai wani abin da zai iya raba mu a duniyar nan in har ba mutuwa ba. Haka ne ma ya sa har yanzu ban karaya ba, ina kuma da tabbacin da Ubangijinmu zai fidda mu cikin wannan rintsi da muka samu kanmu a ciki. Da haka ne nake son baki shawarar da kada ki ƙara ɗaura wa kanki wani tunani da zai kai ki ga shiga faɗawa cikin irin wannan halin matsalar. Ki yi ƙoƙarin mai da wannan lamarin namu ga Ubangijin da ya ɗora mana. Duk wannan bayani nasa jinsa kawai nake yi, domin ni dai tuni na gama yanke tsammani kan hakan. Sai dai na kasa ci gaba da jayayya da shi kan hakan ne sakamakon nauyin da idanuwana suka yi saboda allurar bacci da aka yi min. A wannan lokacin sun fara yin aiki, wanda shi ma ya lura da hakan ne ya sa dole ya yi sallama da ni. Ina farkawa na ga Yaya Humaira a gefena tana zaune kan wata kujerar roba na musamman da ta ɗauko ta. Tana ta fama da karatun shahararren Nobel ɗin nan na Paulo Coelho mai suna By the River of Pedra, Sat Down and Wept. Na kalle ta tare da tambayar ta lokacin sallah, sai da ta ɗan fara tambaya na jikina tukunna. Ta bani amsar da ɗan saura tukunna, amma kin tabbatar da babu abin da ke damun ki yanzu? Na ce mata na samu sauƙi. Dama na faɗa miki har da ‘yar gajiya. Ta ce ni ma na faɗa ma Daddy hakan, amma bai yarda da ni ba. Ta ci gaba da cewa yanzu kan kafin lokacin sallah ya ƙarasa zai fi kyau da mu je ki ci abinci. Kin ga kya ma yi sallar ki cikin nutsuwa. Ko a nan ma ban Musa mata ba. Ban yi nisa da cin abincin ba ne ta jefa min tambayar da ya jefa min jin nauyinta ta ce, ganin yadda kika shiga ɗazu ya sa na adana tambayar da ta tsaya min a rai tun ɗazu, domin kuwa duk tsawon lokacin da kuka ɗauka ke da Yaya Yazid kan idona ne, na kuma tabbatar da kuna magana ne kan wani abu mai muhimmanci. Duk da kuwa ba jin ku nake yi ba, yadda tambayar ta zo min ba zata ne ya sa na rasa irin amsar da zan bata, inda na fara ‘yan kame-kame kamar dai wata mara gaskiya. Har sai da ta dakatar da ni da cewa, Kulsum, a yanzu ke kaɗai nake sa ran za ki iya taimaka min wurin gano matsayin Yaya Yazid. Domin ‘yan gani-ganin da ya fara yi min tun bayan da aka sanar da mu maganar aurenmu, ya fara jefa ni cikin tunanin anya kuwa ya yi na'am da abin nan? Ko kuwa yana tunanin tursasa shi ne kawai ake ƙoƙarin yi.
Sai wannan lokacin ne na ba ta amsa da cewa, haba dai Yaya Humaira, ai tsakaninki da Yaya Yazid irin wannan tunanin bai ma taso ba, domin ko a yau mutum ya san ku zai fahimci cewa kuna ƙaunar juna. Ta dakatar da ni da cewa, da farko ni ma da haka nake tunani, domin ni ta ɓangare na tun tasowata ban taɓa son wani mahaluki kamar yadda nake masa ba. Hakan ya sa ni ƙoƙarin kulawa da kiyaye shi ga mafi yawancin 'yan matan da ke neman ganin sun haɗa wata dangantaka da shi. Haka yake ma ta ɓangaren shi. Na yi ƙoƙarin sanin halin da zuciyarsa take ciki ta hanyar haɗa shi da wata budurwar da take ji da kanta. Duk da na yi haka ne don na tabbatar da zuciyarsa babu soyayyar wata 'ya mace. Domin ga yadda nake jin ƙaunar Yaya Yazid a raina, ba zan iya sharing ɗin shi da kowa ba. Wacce kuma duk ta nemi yin hakan, ina tabbatar da cewa da ta shirya yin faɗan da baya ƙarewa, domin sai dai cikin biyu a yi ɗaya. Ko ni in ga bayanta ko ita ta ga nawa, amma ba dai mu rayu tare ba. Wannan kalamai nata na ƙarshe ya yi matuƙar girgiza ni, inda na miƙe kan kujerar da nake tare da cewa subhanallahi. Yaya Humaira, ina ganin irin waɗannan maganganun ko kaɗan ba su dace daga bakinki ba, don yanzu haka ji nake yi kamar ba da ke nake magana ba. Ita kuwa murmushi ta ce, da ke kina mamaki ne? Dan na sanar da ke kaɗan daga cikin tanadin da nake wa duk wanda yake neman ya raba ni da Yaya Yazid? Kada fa ki mance da cewa an ce ka yi wa makashinka tanadi tun kafin ya nufo ka. To amma ni ban ga abin da ya kawo wannan karin magana ba ga abin da muke magana a kai. Na faɗi hakan cikin tashin hankali na ci gaba da cewa, tun da koma menene ai ke zai aura domin ke ce zaɓin iyayenmu. Ta ƙara katse ni da cewa, har yanzu baki fahimce ni ba Kulsum. Ina so ki san cewa ni Yaya Yazid nake so ba tare da ruhinsa ba, saboda haka ba na buƙatar cin albarkacin wani a nan. Haka ne ya sa ni cin alwashin da ba zan aure shi ba har sai na san haƙiƙanin halin da zuciyarsa take ciki kan wannan hukuncin da iyayen namu suka yanke. Wannan hirar tamu da Yaya Humaira ta ƙara ɗaga min hankali, wanda hakan ya sa ni yanke shawarar neman Yaya Yazid a waya don ƙoƙarin ganin ya dakatar da duk wani matakin da yake shirin ɗauka tare da nuna masa haɗarin da zai biyo bayan hakan. Amma a wannan lokacin na makara, domin a wannan lokacin yana gaban iyayen shi, Uncle da Momo Rabi, yana bayyana musu halin da yake ciki. Ya ce, ko kaɗan ban raina abin da kuka yi a gare ni ba, hasali ma ni a koyaushe alfahari nake yi da irin kyakkyawar kulawa da tarbiyyar da na samu a gare ku, ko kuma in ce nake ci gaba da samu daga gare ku, wanda hakan ya sa ni ma a koyaushe ba ni da buri da ya wuce in ga na yi muku sakamako irin na kowane ɗan ƙwarai ga iyayensa, wato biyayya kan dukkanin abin da kuka bani umarni, wanda hakan ne ma ya hana ni bayyana muku wannan lamarin kan lokaci, har sai lokacin da na fahimci irin cutarwar da ɓoyewar zai haifar mun. Domin na yi dukkanin bakin ƙoƙarina na gurin ganin na yakice abin, amma lamarin ya fi ƙarfin tunanina. Haka dai ya ci gaba da bayyana musu halin da ya samu kansa a ciki, amma har ya gama bayaninsa ba su ce da shi komai ba. Na fito daidai bakin ƙofar fita ne, cikin shirina na haɗu da Yaya Humaira, inda ta tsare ni da tambayar inda za ni. Jin na ambaci sunan su Maryam ne ya sa ta tsaya min tambayar dalilin da zai kai ni gidan su Maryam ɗin a wannan lokacin da nake fama da kaina. Har sai da na shaida mata cewa Maryam ɗin ce ke son ganina. Ban sani ba ko lafiya, tukunna na samu ta rabu da ni. A lokacin da na isa har Yaya Yazid ya riga ni, wanda rashin ganin motarsa ya sa na san cewa a ƙasa ya zo. Haka ne ma ya sa ba mu shiga gidan su Maryam ɗin ba, sai gangarawa da muka yi ƙasan gidan nasu. Wuri ne da ya ƙayatu sosai da dogayen itatuwan dalbejiya, inda ya dace da zama don hutawa ko kuma shaƙatawa, domin har benci aka kakkafa a wurin. Bayan mun samu wuri mun ɗan zauna ne muka shiga tattauna abin da ya kawo mu. Da farko dai mun yi jayayya kan wanda zai fara faɗin dalilin son ganin ɗan uwan nasa, inda daga baya ya ci girma kamar da yadda na bashi shawara. Ya fara yi min bayani cikin irin halin da yake ciki. Ya ce, lallai Kulsum, yanzu na tabbata da rayuwarmu tana cikin haɗari, saboda haka ne nake ganin ya zama wajibi mu nemo ma kanmu mafita. Domin rasa ki shi ne zai zama mafi girman rashi a gare ni, wanda kuma a gaskiya raina ba zai iya ɗauka ba. A wannan lokacin na daina tausayin kaina sai nasa, amma da na tuna tashin hankalin da zai biyo bayan biye ma zuciyata, sai na yi ƙarfin halin ci gaba da masa nawa bayanin. Na ce, ni dai a tunanina mafita ba zai zama wuya ba.
Matuƙar dai za ka amince ka yi min wata alfarma guda ɗaya, wanda bayan ita na yi maka alƙawarin da ba zan ƙara roƙonka ba har ƙarshen rayuwata. Sannan haka ne zai zamo tamkar wani shaida na nuna irin ƙaunar da kake min. Bai yi saurin bani amsa ba har sai da ya gama nazarin abin tukunna. Ya kalle ni kamar bai dai gamsu da wannan magiyar nawa ba, domin ya riga ya fahimci inda na dosa. Ya ce, kin daɗe da sanin ba ki da buƙatar neman alfarma in dai daga gare ni ne, domin babu abin da za ki nema ki rasa a gare ni. Sai dai fa an abin ya fi ƙarfina. Na ce, to, na gode, na fara da yi maka godiya ne saboda na san abin da zan buƙata ba zai fi ƙarfinka ba. Na ɗan yi shiru kafin na ci gaba da cewa, so nake ka yi ƙoƙarin mancewa da duk wani abin da ke tsakanina da kai na maganar soyayya ko na aure. Ka ɗauka hakan tamkar mafarki ne kuma ka riga ka farka, komai ya ƙare. Ina son ka maye Yaya Humaira a makwafina ba tare da labarta mata abin da ke tsakaninmu ba. Na kalle shi, Ya Yazid, in dai kai min haka ka gama mini komai, kuma sannan za mu samu hanyar warwarewar dukkanin wata matsala daga wacce muke ciki da ma wadda za ta kunno kai nan gaba. Ya ɗan kau da kai gefe na ɗan wani lokaci kafin ya sake juyowa inda nake. Ya ce, in har wani ne ya zo min da wannan maganar ba ke ba, ba zan yi mamaki ba, saboda zan ɗauka rashin sani ne ya kai shi ga furta hakan. Amma fitowar waɗannan maganganun a bakinki yana matuƙar girgiza min zuciya. Abin tambaya a nan shine, shin kina ji na kuwa kamar yadda nake jin ki a zuciyata? Na ce, ina ji mana, amma ka san a yanzu ba mu da wani zaɓi in har ba hakan ba, domin mun san duk wani abin da za mu yi ba za mu yi nasara ba, domin babu wata riba a jayayya da iyaye. Sai faɗuwa, me zai hana ba za mu yi haƙuri da ƙaddara ba? Ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya ƙara juyowa gare ni ya ce, kamar dai yadda na yi miki alƙawari ne, ba zan karaya ba, zan duba duk wani abin da zan iya yi a kai. Tun daga wannan ranar ya fara ɗaukar mataki kan wannan shawarar da zan iya cewa bakinmu ya zo ɗaya ni da mahaifinsa, inda suka shiga tafiyar da soyayyarsu tsakaninsa da Yaya Humaira, kamar dai yadda iyayen namu suka buƙata. Sai dai babban abin da ke damuna shine na yadda Yaya Humaira ke yawan sa ni cikin maganarsu, ga kuma yawan takura ni da take yi da duk inda za su tafi sai mun je tare. Hakan yana barazana ga rugujewar duk wani mataki da muke ƙoƙarin ɗauka na ganin mun mance da abin da ke tsakaninmu. Ina zaune ne ina faman jinjina dalilin da Yaya Yazid zai nemi ya ganni ni kaɗai a daidai wannan lokacin da kowa yake ganin aski ya zo gaban goshi ne. Na ji shigowar Yaya Humaira wadda take umarta na da in tashi in raka su wani wuri ita da Yaya Yazid. Kai tsaye na ce mata ba zan je ba. Haushin da hakan ya bata ne ya sa ta fara min ƙorafi kan irin canjawar da na yi. Ta ce na ga alamar in na yi aure wata rana gidana ba za ki zo ba. Na ce ba haka ba ne Yaya Humaira. Gani dai na yi in ba haka na fara muku ba, ɗan zaman ɗakin ku za ku mai da ni. Ta yi ‘yar dariya kafin ta maida min da cewa ga dukkan alamu wannan yarinyar ke ma ke riga kin fetsare. In ban da abinki in baki mana zaman ɗaki ba wa zai mana? Ni ma murmushi na yi kafin in ba ta amsa da in kuwa ni ce ku ɗauka ba ku da ‘yan zaman ɗaki ko kuwa ku fara neman wanda zai muku in dai har kuna da buƙata. Bata dai biye min ba ta buɗe durowan kayana ta ɗauko min wani material da aka yi masa ɗinkin riga da siket. Ta ce na ga alamu in na biye miki har Yaya Yazid zai zo ba mu shirya ba. Har ta kai bakin ƙofa ta juyo ta ce wallahi Kulsum in na dawo baki shirya ba ina tabbatar miki da cewa za ki bi mu a haka. Muna tafiya cikin mota ina jinta tana labarta ma Yaya Yazid hirar da muka yi. Inda shi kuma ya kaɗa baki ya ce in ba ta yi mana zaman ɗaki ba ai ta zo a matsayin mai ɗakin kanta. Daga ni har Yaya Humaira dai babu wanda ya fuskanci inda ya dosa. Har sai da na yanke shawarar amsa gayyatar da ya yi min don gudun kada ya tona min asiri. Mun lura da bai damu da Yaya Humaira ta ji mu ba, domin bayan dawowarmu a gabanta ya kira ni, bai ko damu da yadda nake a ɗaɗɗare ba. Ya ce kamar dai bata ga saƙona ba. Na ce masa na gani. To me ya hana ki amsa gayyatar da nake miki? Da yake ba na so mu daɗe kada Yaya Humaira ta fara zaton wani abu, cewa na yi babu komai. Ina kallon hanya don kada ta dawo ta same mu tare. Amma shi kuwa ci gaba ya da cewa na lura da irin matakin da kika ɗauka ba soyayyarmu ba har dangantakarmu tana neman rushewa. Amma ta ɓangaren ki, amma ni ta ɓangare na in na ce miki ƙara zurfafa nake yi ban yi ƙarya ba.
Haka ne ma ya sa nake son ganin ki domin mu tattauna yadda za mu ɓullo ma wannan lamari tun kafin abin ya gagare mu magance shi mu kaɗai. Ya ce, kada ki damu da sai kin amsa gayyata ta a wani wuri. Dama na yi haka ne saboda na san ba za ki so mu tattauna a gidan nan ba. Jin hakan ne ya sa na ce masa ka yi haƙuri zuwa gobe lokacin da ya sa da inda muka yi za mu haɗu. Na samu har ya riga na zuwa, kowannen lokacin ma da ƙafa ya zo. Bayan mun gaisa ne yake tambaya ta daga inda na fito. Na ce masa daga gida mana, ya ƙara tambaya ta gida ko kuwa gidan su Maryam. Da yake ban fahimci inda ya karkata ba, sai na ɗan yi masa kallon mamaki kafin in ce ban biye gidan su Maryam ba, nan dai kawai na zo. Amma da za ki fito gida, gidan su wa kika ce za ki je? Na gyaɗa kai na ce, Yaya Yazid, ni dai ina ganin a bar wannan maganar kawai. Mu yi wacce ta kawo mu. Ya ce ita ma tana da muhimmanci cikin abin da za mu tattauna. Domin ga yadda na lura da yadda kika ɗauki tsanani da takura kika samu kanki kan abin da yake ƙaddara ce wacce ta riga fata. Wadda hakan ya sa idon ki ya rufe don ki daɗaɗa wa wani har ta kai har za ki yi wa Ubangijinki laifi ba tare da kin damu ba. Duk da dai kin kuɓuta daga zargin mutane, ‘yan uwanki, kar dai ki manta da laifi ba shi da kaɗan. Domin kan wannan ƙaryar kawai da kike gani, in Allah ya so sai a kama ki a kansa. To me yasa ba za ki zaɓi hanyar da ke da kanki kin san da za ta fidda ke ba? Alhali ga wanda kika tabbatar shi ne daidai, ko kuwa har kin manta irin gwagwarmayar da iyayenmu suka yi ne wurin ganin sun ɗora mu kan miƙaƙƙiyar hanya. Jin wannan kalaman nasa ya sa ni jin jikina ya yi sanyi inda na rasa ta cewa. Shi kuwa ci gaba ya da cewa ina so ki san cewa ba zan sa ido ina ji ina gani ba in bar ki ki tafi a haka, domin kuwa dole in ɗauki duk wata hanya na ganin dukkanmu ba mu cutu ba, ko da kuwa matakin da zan ɗauka ba zai ma kowa daɗi ba. In dai har na san ban saɓa ma Ubangijina ba, hakan ba zai dame ni ba. Wannan ne ma dalilin da ya sa nake son ganin naki, don ban san yadda tunaninki zai karkata ba in har kika ji irin matakin da nake shirin ɗauka. Sai da ya ɗan yi jim tukunna ya ci gaba da cewa, in har baki manta ba a tattaunawar mu ta ƙarshe da ke, na ce miki zan duba in gani abin da zan iya yi akan abin da kika roƙe ni. Hakan ya bani damar zama in tantance abin da shi ne kaɗai Allah ya bani dama a kai zan iya, wato auren Humaira. Sannan kuma wanda bani da iko a kai, wato na aje ita Humaira a makwafinki. Zan bar ma mai ikon yin yadda ya so, wanda babu wanda ya isa ya masa dole. Wanda haka ya sa ni tunani a maimakon ɓata lokacina wurin ganin na yi jayayya kan abin da ya ƙaddara min, gara in nemi mafita ne wurin rungumarsa tare da gode masa. Kuma Allah cikin ikonsa masanin abin da ke zuciyata ya kalli abin da ke cikin zuciyata ya zo min da mafita. Da in ma mun ji tsoronsa mun yi haƙuri da shi zai fidda mu wannan hali na ƙunci da muke ciki. Wannan kuwa ba wani abu ba ne, shi ne na shawarar da na yanke na zan aure ki bayan na auri Humaira. Duk da wannan nasihohin na san sun yi tasiri a cikin zuciyata, hakan bai hana razana da wannan kalaman da ya furta ba, inda na zaro ido cike da mamaki bayan na yi ‘yan sallallami. Na ce, Yaya Yazid, ka ko san abin da kake faɗa? Ko a jikinsa don har yana murmushi kafin ya bani amsa da, na sani mana, ko kuwa akwai laifi ne a hakan? Sannan ya ƙara kallo na ya ce, kada ki manta tun farkon maganata na ce miki ba yardar mutane nake so ba. Tun da dai Ubangiji na ya yarda, to magana ta ƙare. Na ce kada ka mance da Hausawa sun ce ana barin halas don kunya, sannan ko ba komai wannan wani mataki ne wanda zai iya kawo rushewar zumuncinmu. To yanzu saboda Allah ina amfanin baɗi ba rai? Da haka ne nake roƙonka da kada mu furta wannan maganar gaban wani, domin hakan ba zai zama ƙaramin abin kunya ba. Shi kuwa cewa ya yi, har yanzu ba ki ce wani abu kan wannan maganar da na zo miki da ita ba, domin ban ji kin faɗa min wata hujja mai ƙwari ba. Ganin yadda ya dage ne ya sa na maida masa cikin ɓacin rai. Na dai lura ya Yazid, nema kake ka haifar min da shiga matsala a rayuwata. Saboda haka na haƙura, ka ɗau matakin da ka ga ya yi maka. Inda na kama hanya na bar wurin ba tare da na yi masa sallama ba.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.